Yanzu gwamnan jihar Kano, mai girma Abba Kabir Yusuf, muna ta tunanin wuta a makera, ashe wutar ma tana nan a masaka. Ka san gwamnan su S Power ne, kullum sai ya ce biliyan kaza, biliyan kaza. Sai ga shi ma gwamnan jihar Kano, ina ga tsakanin jiya zuwa shekaran jiya, ya fitar da kuɗi naira biliyan 1. Eh, haka ne ko? Kuɗi kusan naira biliyan 7 da wani abu, biliyan 7 da miliyan 158. An gane ko? Biliyan nawa? An sai awaki. Eh, ban ji ba. Awaki za a raba wa mata a matsayin wai su samu jari, su samu sana'ar hannu. Awaki na naira biliyan, eh, wallahi biliyan fa. Da aka yi lissafi, awakin kowace guda ɗaya ta kama naira 370,000 da wani abu, 300,000 da wani abu, duk akuya guda ɗaya. Don girman Allah, yanzu wanda ya ke tuna cewa zai mutu ya koma gaban Allah, ya kamata yi wannan. Duk akuya kuma in ka bin su, ga bidiyon nan, ga hoton nan, awakin ga sunan ƙanana ne fa, wanda ko 40,000 40,000 aka saye su sun yi tsada. Su ne akan kuɗi naira 370,000 da wani abu. To yadda muke gaya ma wasu gwamnoni in sun yi, kai ma gwamnan Kano ya kamata ka ji tsoron Allah. Kar ka bi sahun sahun mai biliyoyi. A ce dai a cire biliyoyin kuɗi a sai awaki, kowace akuya a buga lissafin kuɗinta naira 300,000 da wani abu. Kai ka ce an siyo ta daga Ingila ko daga Saudiya, sai da a biya mata kuɗin jirgi, a sauke ta airport, daga nan a hawo da ita mota, sannan a kawo ta jihar Kano, ko an siyo ta an biyo da ita jirgin ruwa. Akuya, tinki akuya ɗan taure naira 300,000. To a ji tsoron Allah. Wannan abin da kuke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun maimaita shi gaban Allah. A riƙa cin dukiyar al'umma ba da yardar ransu ba, bi gairi tsibin nas, ba da yardar ransu ba, a riƙa ɗibar dukiyar al'umma ana barar da ita a aikin banza da wofi. Da a yi wannan satar, gwara a fasa tallafa wa waɗannan matan. An ɗibi kuɗin gwamnati da sunan za a yi tallafa wa al'umma, an kuma yi badakala. An abin da aka yi sata na kuɗin bai kai wato ainihin kashi ɗaya na abin da aka taimake su da shi ba, abin da aka sace. Kuma saboda rashin jin tsoron Allah, har a fito a yi bayani da abin da aka ce da komai a social media, saboda rashin jin tsoron Allah. Allah ya sa muna ganewa, Allah ya shirye mana da ku. To mu je karatu, ina za a tashi?